Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yanzu ke da ɗanki ya kike jin san ɗan nan a zuciyarki?
Ai ko guda ba zai zo kusa da shi.
To yanzu ni ma ɗin kokowa kike tsakanin ki gane da ni da shi wa kika fi so. Allah kokowa kike yi. To ke ma kenan. To how will you expect ita yanzu da ke ce ƴar ta kwalli ɗaya tak a duniya, kuma gashi kin haifi jika, ya kike jin excitement ɗin a zuciyarta? Saboda haka abu na duba na gani, in Allah ya yarda kwana 40 ɗin nan Allah zai kula da ni sosai kamar kina nan. Babu damuwa, restaurant su ƙare ba a garin nan, zan iya tsayawa abinci dai na mu cikin da Allah ya yarda nan da kwana 40 Allah zai bani daman na kula da shi yadda ya dace kamar kina nan in Allah ya yarda. Wannan ba problem ba ne. Ni abin da nake so, kin ga ta zo akan maganar aikin nan, kin ga yadda aka riga kwaso rigima da ita, da ƙyar ta aminta ta sauka daga wannan. Yanzu ta ƙara zuwa da wani buƙata a ce mata a'a, to gani za ta yi so ake a mallake mata yarta gaba ɗaya. To kin ga kuma ni da ta bani ke in aura, na riga dagiya akan abu, riga nuna mata isa da iko, duk da dai ina da ikon, amma dai ai ba daidai ba ne tunda ta buƙaci haka, ba kuma laifi ba ne a al'adance. Fine, wallahi ni hankali na a kwance, ku je ku yi 40 days din, Allah Ubangiji ya kula miki mun da ke da kuma dan baba. Wannan shine kadai abin da zan roƙa.
A yanzu ya zama ɗan baba, kace ɗan baba ne.
A'a, dan baba ne yanzu.
Daɗi na rabuwa saurin zuwa masoyi kamar ba kaiwa.
Eh wallahi dan baba ne. A za ki haifi dan baban ma.
O yanzu ɗan baba ne kenan.
Yanzu dan baba ne, in kika haifa na biyu sai a haifi dan mama.
Da na faɗa a kai ɗan mama ne.
A to lokacin azabar da kika yi ba dole in gudu ba, amma yanzu tunda ya zo dai shikenan.
Okay. Baka ji kunya ba?
A ba wani kunya da dai wallahi dan baba ne.
To baban ɗan baba.
Yawwa.
Kuma sai ka amsa.
Ai yanzu ne dai da ya fito duniya yanzu yana min dariya, to dan baba ne.
Ya zama ɗan baba ko?
Shikenan.
Baka ji kunya ba?
A ba wani kunya da dai wallahi dan baba ne. To babu komai dai ko? Kin tabbata?
Ya. Yanzu zan kira ta.
Dan Allah dan Annabi naman sunan nan ko ku kulla min kamar yadda nace ki ce Sadiya ta kulla. Kin san abokane na wallahi Abubakar mayan naman suna ne, ni kamar mace mai ciki da ya gani sai ya ce min baka min naman sunan nan ba.
Kafan wannan maka je ka cinye a hanya.
A ba zan cinye ba wallahi. Dan kin kulla a to sau ɗaya dan na ci sau ɗaya ki dai kulla da Allah ku kulla, zan zo zan bashi da Allah da Annabi.
Na san halinka ai, bakin ka baya zama. Ba damuwa zan ga Sadiya. To shi ke.
Me yajin nan wanda aka soya da yajin nan shi ya fi so da Allah a wannan ɗansa.
Kawai samu damuwa. Ko dai shiga musu.
Kin ga?
Zai shi ke da lafiya. Aha. Sadiya. Yawwa. Sadiya aiki ya same ki. Naman nan za ki je ki ƙuƙƙulla. Yaya ce wai akwai abokinsa da zai kai ma wani mayan nama. Sannan kin ƙulla na su inna, kin ware musu nasu.
Eh, daman ai so nake yi ki ce a kukkulla. Don wallahi in ba haka ba sai mu zo mu ji kunya.
Me yasa za mu ci kunya?
Yaya mana tun ɗazu yake cin naman nan. Da ya je masallaci ya dawo zaki ji ya ce, "Ke Sadiya, kullo min naman nan." Na ƙulla mai ya fi leda 5. Tun ɗazu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya, ke kika siyo naman nan, ke kika siyo ragon nan ko shine ya siyo?
Ha?
Ke yanzu baki ji kunya ki tsaya gaba na kina ga wannan maganar ba? Kin ga wannan bakin naki Sadiya? Ba na son iskanci ya cinye mana. In ya cinye sai mu ce wa mutane ya ƙare ba shikenan ba nasa ne ai. Ki kiyaye ni. Yanzu dai ki kulla musu nasu na dama amma dai an ware na inna amma ai ko?
Eh, an ware da na maƙotan ma da kika ce na ware. Amma kuma anti baki ce a ware wa su Aisha ba. Kin ga da ita da mamanta ya kamata a kulla musu. Kin ga sun yi ɗawainiya da ke fa sosai.
Allah.
Allah.
Sadiya. Yanzu ni ke kallo tsabar cikin ido na ke ga wayan kulla wa gidan su Aisha nama saboda baki da kunya baki da mutunci. Kin san me yasa na daga miki kafa duk iskancin da ke a gidan nan? Ciki ne a jikina banda energy kula ki duk wayar da kike yi da gulmar da kike da yaya ina sanar da ke fa amma kin ga yanzu da daidai wallahi ban ki in miki dukan tsiya a cikin gidan nan batun kora ba kora duka zan miki kuma ki ci gaba da zama. Ki kiyaye ni in kiyaye ki kar ki ƙara mun maganar wannan gidan kar ki ƙara mun maganar wannan gidan. In naman naki ne sai ki ɗiba ki ba su dalla fita ki bani guri.
Wai anti ce miki ma ina gulma?
Fita ki bani guri. Dalla tafi ki bani guri. Wallahi ki kiyaye ni. Shegen bakin yarinyar nan.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke Ta duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Hello? Mommy, dan Allah ni dai kawai ki zo ki ɗauke ni. Wai kin san me ya yake min a cikin gidan? So yake kashe ni gaba ɗaya, ban haihu ba ma in je in mutu gaba ɗaya ni da ɗan. Dan Allah ki zo ki ɗauke ni. Ba ki gane ba ne, baƙin ciki yake ƙunsa min a gidan nan, dan girman Allah ki zo ki ɗauke ni. Dan Allah ki zo. Ta. Sai kin zo. Kin san ko yadda raina ya ɓaci Fauzu. Wai a ce sai yau zaki zo gidana bayan suna da kwana 4?
Ai na sani. Ki yi haƙuri dan Allah, wallahi bana gari ne. Ɗazu-ɗazun nan na dawo kawai na cewa mai gida na ya haƙuri dan Allah ya bar ni zo, in ba haka ba na san halin ki sarai. Kina nan kin ƙullace min dare.
A kin fa goge shi, kin kuma ceci kanki.
Ga yaro tabarakallah masha Allah kama da baban shi.
A ba ma kama da ni ba, ba na san irin haka.
A kama da baban shi yake yi.
Ya hanya?
Alhamdulillah fa.
Kin jima amma fa ina ta miki magana a cata, ana ce to ko dai wannan wani gari kika tafi haka?
Wallahi wayan ne gaba ɗaya ma ni bata gaba na, kin san abubuwan ne suka yi yawa.
Kin ma yi ƙoƙari, ƙoƙarin da wasu ba su yi min ba. Domin ni tsakanin da ke ai sai godiya.
Ya Zainab?
Zainab ko leƙowa cikin gidan nan ba ta yi ba. Ke waya ma bata ɗaga ta kiran ta ce min ya jari.
Zainab ɗin? Yau kwana 4?
Kwana 4 yau da suna.
Duk wancan wahalhalun da muka yi lokacin da yayata ta haihu da hidimar da kika masu duk ta manta?
Ta manta.
Ba na manta sanda babanta ya rasu fa kwana 7 haka muka jera muna zuwa, duk ta manta wannan?
Banni da ita zan yi maganin ta. Kwata kwata ma blocking ɗin. Ke san me ma take ga mun wai ba ta gari, kuma ni na san ƙarya ne kawai na mun hankali.
Ba ta gari. Ita Zainab ɗin ta ce miki ba ta gari?
Haka ta ce.
To ƙarya take yi, na ganta tana nan ko jiya jiyan nan na yi chatting da ita har take ce min za ta zo gidana, na ce mata bana gari.
Allah tana gari kawai dai nan din ne ba ta zo ba, ni kuma jaka na yi mata bauta.
Tana nan, tana nan. To maybe akwai wani abu ne a cikin ran.
To me na yi mata? Ni wallas muka haɗu da ita tun bikin gidansu fa. Duk sabgar gidansu kai kenan kana kan hanya. Okay.
Gaskiya zan gida fitili.
Yayi gode ba kuma dama haka rayuwa take, sai irin haka ta faru kake gane. Kin san ni ma fa da baki zo yau ba da ba za ki same ni ba. Eh mana zan bi momi na ta zo za mu je wankan gida da ake zuwa.
Ina za ki je? A haba.
Eh mana kwana 40 ɗin nan da ake zuwa.
Wanka. Wankan jego kika ce za ki koma gida? Kin manta ta taɓurzan da aka sha da ni lokacin da na haihu? Na ce zan koma gida wanka kwana na 40 kafin in dawo na zo na samu an min kishiya? Ko kin manta duk da wannan zancen?
Kuma fa haka ne, kin san na manta yadda na tsani kishiya. Ai mutuwa zan yi.
Ashe kishin naki bai kai kishi ba. Ai Humaira tashi ki tafi ma yanzu.
A kishi na fa ya kai kishi.
Bismillah. A'a, ya haƙuri ki tafi wankan gida. Wanka kika ce za ki tafi lalle ma Humaira. Yau na tabbatar da tunaninki ma ƙalilan ne. Za ki tafi ki kwana 40, mijinki ki bar shi, ba mai bashi kulawa, ba mai bashi abinci, ba wani abu. ‘Yan mata zai dinga kira a waya. Ya dinga video call da su har asuba. Ƙarshe kina dawowa wannan falon sai dai ki zo ki tarar da wata.
Gaskiya na ji daɗin zuwan ki gidan nan Fauzu, ba ƙaramin taimaka min kika yi ba. Kin masifar cetar aure na.
Saboda haka shawarar da zan baki, ki zauna kusa da mijinki da ki tafi wankan gida. Dan na rantse maki da girman Allah, idan har kika tafi wannan wankan gidan, kafin ki dawo za ki zo ki same shi ya dallo maki dalleliyar budurwa a cikin gidan nan, wanda wallahi sai kin yi da gasken gaske za ki iya raba su. Da mata.
Kin san sai da kika faɗi wannan maganar na tuna dama akwai wata iskar yarinya wata Aisha da sanda ina da ciki take bani dambu. In gaya miki dama kwana biyu ta sako shi a gaba. Ai kin ga shikenan yanzu ina tafiya na bata dama na ban mata mijina a gida.
Awo, kin san da haka da kike magana za ki tafi.
Ai ina gaya miki na fasa.
Sorry for you.
Fauza, Allah ya miki albarka ke dai. Momi na zuwa zan ce mata je Allah ya tsare ni dai ni da yaya mutuka raba mu reni dan tare ai ɗansa ne.
A da kin tafi. A da kin tafi ai ni wallahi har rakiya zan zo.
A na fasa.
Kin ga shi kenan aka yo miki mun zama ɗaya.
Saboda an miki.
Ni yanzu zan tashi in tafi.
Gaskiya muguwa ce ki. Sai mu zauna mu kula da shi.
Allah Ubangiji ya raya mana, amma ni dai na baki shawaran kar ki kuskura ki fara cewa wai zaki tafi gidan wanka in dai kina son mijinki, dan yanzu ni bala'in da nake fuskanta a cikin wannan gidan Allah kaɗai ya sani. Shi yasa bana son kishiya. Ba wai kishiyar bace kuma ba a so, halinta.
Hali, hali.
Halin shine ba a so. Kina zaune yanzu ki dan fara tarawa, gashi Allah ya fara baki ɗa namiji. Yanzu sai kiga an fara maki wani irin abubuwa, a je a dinga shige-shige, a raba ki da mijinki, a raba ki da ɗanki, haka kawai kina zaman lafiya.
Eh.
To kar ki fara. Kin ga yau ni ce da girki, kin san halin nan, karin je wannan matsiyaciyar ma ni ta je gashi.
Ba zan ma fara ba. Allah sarki. Abin arziki. Fauzi, kin san fa irin ku ake so ku zo barka.
Ga dai shi kuma a yi ɗinki.
Ba kwa zuwa hannu. Kai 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 kai. Fauzi har da kuɗi. Kin san cikon wannan kuɗin yanzu da kika ban 10K ɗin nan kin san nawa na haɗa?
Abubuwan ne sai a hankali.
660,000 na haɗa.
Ah!
Ke wannan ɗan da goshi sunan shi goshi. Dama ka ake haihuwar wannan a samu abin arziki.
Allah ya raya.
Kai jama'a, ni da kin gaya mun ma za ki zo ko da ca zan ki samu POS ki saka mun kuɗin nan saboda cash ɗin sun mun yawa a hannuna, kuma kin san mai gidan nan da ya ga kuɗi zai fara. Umar masoyiya dan kawo, saboda wai ai shi ya dinga bani kuɗi sanda nake zuwa barka. So yanzu duk kuɗin da aka ban shi ma sai ya da aljihunsa har wanda fa abokansa suka bani.
Ah! To ki kama nan maida su a POS.
A ke ma ban yarda da ke ba ai yanzu. Harkar kuɗi ai ta ƙirga kin bani masoyiya ai sun shigo kenan, ke ma ban yarda da ke ba.
To ai shike. Ni dai yanzu zan samu tashi in tafi.
Allah ya saka da ai irin ku ake so.
Gara in je in kula da nawa mijin.
La ilaha illallah, Allah ya saka miki da da yayi goshi.
Allah sarki ɗan ɗan. Allah ya kawo min nawa haka.
Amin ya Allah.
To, ni zan zo in tafi.
Amin. Amin. Amin ya Allah, na gode sosai. Thank you.
Maganan wankan nan.
Ba za ni ba fa.
A yi haƙuri.
Ke kin gama ai zance dai ya ƙare ta so raka ki ko?
To, ni a'a, ki zaman ki, kin san masu jego, a'a zaman ki.
Allah? To shikenan.
Ni na yi nan sai an jima.
Godiya nake yi Fauzi.
To in ya dawo mai gida a gaishe shi.
Bye. A gaida mai gidan.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Masoyi.
Yawwa. Very good. Ina nan ina ta sauraron wannan yayi.
Mun je sa
Okay. Ah.
Masoyi. Na fasa bin momi Lagos ɗin nan ba.
Me yasa masoyiya?
Kawai na gani ya kamata in zauna in kula da kai.
Na faɗa miki kada ki damu. Zan kula da kaina sosai da sosai har ki je ki dawo. Kada ki sa wani damuwa a tare da ke.
To me yasa ka dage lalle sai na tafi? Yaya ka gaji da ni ne?
Masoyiya, kin san dai mahaifiyarki ce ta buƙaci ki tafi ba ni ba ko?
Buƙatar momi ce, amma kuma nema kake kafi momi zakewa akan tafiyan nan. Ko dai so kake idan na tafi ka sami excuse ɗin zagayawa gurin Aisha kana karɓar dambu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake damun ki ne? Yanzu ke kin fa san wannan tafiyar mahaifiyarki ce buƙata, ko da nake rarrashin ki so nake yi a lallaɓa ki tafi saboda kar ta ji ba daɗi. Ta buƙaci kada ki bar aiki kin bari, ba ni nace ki bari ba. Kin ga yadda abin ne ya kaya mahaifiyarki ta riga tunanin kamar ni ne ne miki dole ki bar aiki. Yanzu ta buƙaci ki tafi Lagos dan na ina rarrashin ki ki tafi, sai ki ɗauko maganan ki lalle sai kin gogan laifi ina da dalilin son ki tafi.
In ga maka wani abu ba inda zani. Ni da kai a gidan nan Matuƙa raba kai duk me za ka yi, amma ba inda zan je wallahi.
To ya zaki da mahaifiyarki?
Zan ce mata ba zan je ba. Fakat.
Kin ga? Wai ni in tambaye ki. Waye ko wace ce ta baki shawaran kai ki tafi Lagos ɗin?
Shawara kuma. Ni ba wanda ya canza min tunani, kawai na fasa. Ba kuma zan je ba. Shine abin da na so in gaya maka.
Saboda shekaran jiya yau kwana 5 da aka yi maganan nan, daidai rana ɗaya baki taɓa kawo maganar zaki fasa tafiya ba. Sai yau bayan ana tunanin gobe za ku tafi? Ki dai faɗa min waye ya baki, saboda aiki abin da kika kasa ganewa ina fahimtar ki in aka ɗora ki akan keken ɓera ina ganewa wallahi.
To ai gani ne kai ka dage lalle lalle sai na tafi. Gida ma shi na zo in faɗa maka. Muna kamar baka murna da haka. Na ji kana da wani plan ɗin ni na fasa.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya gwada za ya tantance nasu ne.
Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Akin fito? Muna nan. Na leƙo ana kamar kwanciya kika shi sa kawai na ƙyale kan tashi.
Yanzu Humaira da kika ajiye aiki, to yanzu me zaki yi? Ba dai zama haka zaki ba ko?
Momi, ba na ce miki zan fara business ba?
Business ɗin me zaki fara, Humaira?
Eh, akwai wata ƙawata Khadija. Irin tana zuwa Dubai tana saro dogayen riguna haka irin na jikina ɗin nan da kuma takalma da jakunkuna haka. To shine nake so ni ma in sa kuɗi na in fara.
Okay. To amma dai Humaira, da a ce kin bari kin samu kamar shekara 2 ko 3 kafin ki ce zaki yi wannan business ɗin, kin tara abin da zaki tara.
Mummy, yanzu ma fa na tara wajen miliyan 3 ne fa account ɗina.
Miliyan 3 kawai, Humaira?
Mummy, na yi savings da yawa mana, miliyan 3 fa.
To, it sounds good. I will see what I will do about it.
Thank you.
Akwai wata ƙawata, zan mata magana.
To shikenan dama kuma fa kisan Khadija ta gaya min farkon farawarta a ita ma a Lagos ɗin ta fara, akwai wata take bata kaya take aiko mata da su, da kuma ta san hanya sai ta fara zuwa da kanta. Kin gani ma kika haɗa ni da ita shikenan.
Sai mu je inda za a yi. Sai dai wasu nan naku ba akwai kayan mu.
Sosai.
Thank you.
See what I will do about it.
Thank you, Mom.
Yanzu da komin jakata so nake in fita, akwai wata colleague ɗina da ta zo.
Yeah.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Inna mun gama magana da yarinyar nan rumi-rumi kamar abin arziki. Wai yarinyar nan gaba ɗaya ta bijire mun, wai ma ta fasa tafiyar.
A'a, ikon Allah. Subhanallah. To me ya kawo wannan?
To ban san To ban san ko haɗe kai suka yi ba inna. Amma mun gama magana kamar abin kirki.
Kuma ba haka muka yi ba. Me ya kawo wannan? Wallahi tallahi sai da muka zauna da Humaira, muka zauna da Sule shi ma, duk sun amince mun cewa za su je. Ita mun zauna da ita ta yadda. Shi ma mun zauna da shi mun gama magana ta yadda za ta bi.
To ni ma abin ya daure mun kai inna.
Kuma sai su zo su san su kawo wani shirme daban su ce ta ce wai ta fasa.
Ai haɗe kai suka yi inna ina ga.
To wallahi zan zauna da zan sake zama da ita in ji. Idan ma Sule ne yake zuga ta zan ji. In shi ya hure mata kunne zan ji inda gizon yake saka. Ai ba haka aka yi da ita ba.
Ni ma dai abin ya ban mamaki.
Kan yaran zamani sai a bar su. Ki zo ki nemi alfarma da kanki kuma sannan ta zo ta ce miki kuma ba za ta je ba. Ai uwa ce ke, ai tunda kika roƙi alfarma hajiya insha Allah kar ki samu matsala. Zan zauna da ita in Allah da tare za ku tafi.
To shi Shi ne ni ma na ganin inna.
Ta fasa.
Kai.
To ba komai hajiya ki haƙuri. In Allah ya yarda zan mata magana. Insha Allah. Ki saki ranki ba wani abu. Lagos ba nan kusa bace kuma ba yau zaki tafi ba. Ba gobe ba jibi ba kina shirin ki a hankali. To shikenan ki bar komai in Allah ya yarda. Ki saki rai mu hiran mu. Yaran nan sai addu'a.
Amma abin ya daure mun kai.
Dole an gama magana kawai yarinya sai ki botsare ki ce ke ba za ki je ba.
Shi ne ni ma na gani.
Wannan ba wani abu ba ne, abu ne mai sauƙi zan magana da ita Humaira.
To shi
Zan ji komai a hankali. Za ta gaya mu inda zancen ya kwana.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Haba Humaira, haba Humaira. Mu zauna mai girma girma mu shirya maganan nan. Kin haƙura za ki bi mahaifiyarki Humaira. Kin amince sai kuma ki zo ki canza zance. Ki ce ba haka ba kuma ki ƙi binta. Ai kin ga ba za ta ji daɗi ba Humaira. Ran mahaifiyarki ɓaci zai yi.
Na sani innan mu za ta ji ba daɗi, amma ni fa ba zan iya tafiya in bar yashi kaɗai a gidan nan ba. Innan mu ita mummy fa ba za ta gane ba idan aure na yi girgidi mun ne zai shafa ni kuma gaskiya yanzu ba abin da ya fiye min aure.
Yarinya kin zo da magana mai ƙarfi, ƙwaƙƙwara. Da haka matan duniya suke kamar wannan yarinya da an zauna lafiya lau. A gaskiya Sule ya sa'an mace. Wallahi bai taɓa sa'an mace ba sai yanzu. A gaskiya Humaira ina alfahari da ke. Wallahi ina jin daɗin yadda kike yin mu'amalarki. Na gode miki, Allah ya miki albarka. Allah ya sa wannan hali naki ya ɗore har abada. Amma abin da nake so da ke Humaira, me zai hana dai ki daure ki haƙuri saboda zuciyar mahaifiyarki ya fari. Ki je ki bi ta ko da sati 2 ko 3 ne, ki bi ta ki dawo. Ita ma sai ta ji daɗi.
Nan ni dai bari in fito miki a mutum fa. Akwai wata yarinya da lokacin da ina da ciki yaya yana karɓo min dambu a gidanta. To ko bayan na haihu nan fa kawai sai ta yi girki ta aiko wai gashi mu ko bata sani ba ko muna sha'awar abinci. Wani na fuskanci fa ina ba fa girki take kawo ba gurin yaya take son gani. To yanzu in nan na tashi na tafi sati 2 to su dinga yi wa yaya girki tana kawo mishi ai sai na sha wahala idan na dawo.
To, in dai wannan ne gaskiya Humaira, ba zan hana ki ba. Ki zaman ki a ɗakin ki. Kin zo da wani tunani wanda kowace mace ta duniya za ta iya yin sa, har da ni nan inna. In baban Sule na nan a raye, ni ma zan iya irin wannan tunanin na shirme, amma ba shirme ba ne. Gaskiya kika faɗa. To ki zaman ki. Ni ma na goyi bayan ki. Kar ki je ko ina. Ki zaman ki. Amma ki lallaɓa mahaifiyarki. Kin ji ko?
Insha Allah.
Kuma sannan abin da dama ake so saboda a daɗa kula da ki, musamman wajen gyaran jiki. To ki ƙoƙari ki kula da kanki. Dan Allah, dan Annabi Humaira, ki kula da kanki.
Insha Allah.
Kin ga haihuwar fari ce. Ba a wasa a haihuwar fari wurin gyaran jiki. Gaskiya ne, to ki zaman ki. Ki zaman ki wallahi. Na goyi baya. Kin zo da magana mai ƙarfi. Lallaɓa zan in gudu. Ban san ko zan iya sallama da Hajjajin ba ko ba zan iya ba, in ta gaban da nan wannan magana ta fi ƙarfi na. Kin ji ko? Allah ya miki albarka.
Amin ya.
Ni dai abin da zan jaddada, ki riƙe kanki da kyau, ki kula da kanki, shine kawai abin da nake so.
Insha Allah. Ai mummy ta ɗan nuna min yadda zan Insha Allah.
Yawa. To ba laifi. Ba laifi. Ah, ki zo da magana mai ƙarfi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yawwa.
Allah Ubangiji ya tsare.
Amin, amin.
Allah ya tsare.
Ba sai kin raka mu haccan ba. Ki koma ki kula da ɗan jariri, ki kula da kanki. Kin ji ko? Ina daɗa jaddada miki, kula da kanki Humaira. Sannan kin san ki gaya wa Hajiya ni na tafi. A to na baki dariya, na ni dai ba zan bari mu haɗu ba. Kuma ki lallaɓa ku rabu lafiya cikin kwanciyar hankali. Kin ji ko? Ki kwantar mata da hankali. Ki kawo mata magana mai daɗi yadda za ta fi cikin kwanciyar hankali. Kar ta ce kin ƙi jin maganar ta. Kin ji ko? Ni na tafi, Allah ya miki albarka.
To shikenan.
Sai mun yi waya.
To shikenan. Allah ya tsare.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Amin.
Sai na dawo. Yau.
Tsaya mu. Ai ba na so mai magana ne a can ciki saboda Hajiya. Kar ta jiyo murya ta zan tafi ta fito.
To
Ba ni da ansar da zan bata.
gaskiya ne.
Wannan yarinya Humaira mata ka kar ka matsa mata. Ka ƙyale ta ta zaman ta a nan ɗakin ta. Ka ji ko?
To shi kenan.
Eh, saboda maganganun da ta kawo masu na gaskiya ne, ya fi ta fi mu gaskiya, ta fi ka gaskiya, ta fi mahaifiyarta a wajen wannan magana gaskiya, tunda ku magana Allah ce.
Haka ne.
Ka gani?
To
Saboda haka ta zaman ta a ɗakin ta, ita Hajiyan dai ka san yadda za ka yi ka lallaɓa ta. Ku da kuke 'yan boko ma, ko san yadda za ku wa mutum magana mai daɗi da sauransu wanda za ku kwanta mata da hankali.
Inna to.
Wallahi yarinya ce 'yar albarka.
Amma inna sun an gama magana da babarta sai ta ɗauka kamar ni nake ziga ta ta ƙi binta.
Ha? To baka ji me na faɗa ba ne, za ta ce kai ka san yadda za ka lallaɓa ta, ai ba kai ba ne. Ai yanzu na fuskanci Humaira mutum mai kirki ce, billahi lazi la ilaha illa huwa, matarka mutum mai arziki ce. Yarinya ce mai hankali, mai basira, mai kaifin tunani. Duk maganganunta da za ta yi masu ma'ana take yi. Wallahi ka yi dacen mace. Allah na gode maka da ka haɗa Sule da mace na gari. Kai kuma Allah ya baka ikon cinye jarabawan nan.
Amin ya rabbi.
Ta yi zaman ta a ɗakin ta, magana ta maganan gaskiya ne. Abin da ake so ta yi Sule ba magana gaskiya ba dole ba ne. Tunda addini bai zo da shi cewa sai an yi ba, sai ta je gidansu wanka. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Tunda za ta ce ta koya mata za ta kula da kanta. To me ake nema?
Babu.
Ga kuma wannan yarinya tana taimaka mata aiki, ko ba shi kenan ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah ya mata albarka.
Amin ya rabbi.
Kai kuma Allah ya baka ikon cinye jarabawa.
Amin ya rabbi.
Mu je.
To shi kenan.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban Keddan na mata.